Ga mu nan a CapCut. Let bara in danna, bara na buɗe wannan project ɗin, shine my recent project. A nan gurin export tawa pro ce. Amma a wajejen nan in ka shiga export, a wajejen nan za ka ga irin kamar remove watermark, sai ka zaɓi remove watermark, shi ma za ka cire watermark ɗin. Idan kuma watermark ɗin ma ba zai fita ba, kai exporting da watermark, akwai application da ake cewa remove BG, remove BG, sai ka shiga remove BG, sai ka cire watermark ɗin a nan. Wanda bara mu je remove BG misali. Ina da shi, sai za ka iya ɗauko shi a Play Store. Ina ji sunansa watermark, video watermark sunan application ɗin, video watermark. Ga sunan yanda yake, video watermark. In ka shiga video watermark, a nan ka danna cancel duka. Duk danna cancel. A nan sai ka danna remove watermark. Sai ka ɗauko bidiyon ka da yake da watermark. Na misali, bara mu ga, bara in ga wane bidiyo ne da yake da watermark. Bara na ga wane bidiyo ne mai watermark da zan iya amfani da shi wajen yi muku illustration yadda za ku cire watermark. Saboda wani wannan bidiyon zai kalla. Bara in ɗauko na wannan na TikTok. So a nan sai na yi dragging kan TikTok ɗin nan. Kawai sai in danna export, zai cire min wannan watermark ɗin. So bidiyon mu ya gama ya save. Yanzu bara muka kalla za mu ga mun cire wannan watermark ɗin na CapCut. So bara mu koma CapCut ɗin, sai mu ga mu ci gaba da bayanin kuskuren da editoci suke yi, musamman waɗanda suka fara wajen editing a CapCut. Misali mu buɗe project ɗinmu shi ma. Wannan shi ne recent project ɗina. A nan muka danna export, za mu ga ga settings. Barka, lafiya, alhamdulillah. Lafiya. A nan za mu ga akwai 480p, wanda shi ne wanda resolution da ya fi ƙarfi a kamar ƙaramar waya. A nan 720p shi ma resolution wanda shi ma yake a small screen, 1080p kamar yadda na yi bayani. Ga frame size shi ma nan ka bar shi a 1080, nan ka bar shi a 30, sannan nan ka bar shi a recommended yanda ya nuna. Ta haka ne za ka yi exporting da high quality a CapCut. Sai daga kuskuren da ake yi, muna CapCut ɗin shi ma. Bara na buɗe new project. Wannan shi ne kuskure kamar na uku waɗanda editoci suke yi a CapCut.